Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta. Kashi na 29. Alhamdulillah da Allah ya haɗa ni da Innona da Bakura na basu mutu ba. Ta fashe da kuka, Bakura ma sai faman hawaye yake yi. Ya gyara zama ya ce, "Mata, kin tafi kin banni a cikin tashin hankali da matsinanciyar rayuwa. Tun ranar da na zo na iske ɗakin ki a ƙone aka ce min kin ƙone a ciki ke da 'yar jaririya da kika haifa. Wani abu ya zo ya tsaya min a ƙahon zuciya. Ya tokare ni bai sako tsakiya ba sai ranar da na ga Sajida 'yarki ta cikin ki. Sai yau kuma abin ya faɗa min cikin ciki na da na ganki." Zuhuriya ta dube shi, duba cike da mamaki da alama bata fahimci abin da Bakura yake faɗa ba. Cikin mamaki ta ce, "Wace ce ‘'yata ta ciki na? Bakura, ni ina da ‘ya ne? Ai ta ƙone a cikin ɗakin." Bakura ya girgiza kai ya ce, "'Yarki bata mutu ba. Ashe sanda kina kwance kina bacci da jaririya a gabanki, Malam Yahuza ya shigo ya ɗauke ta ya fita da ita zaure wajen malamin da zai mata huɗu ba. Ko beli ne zai cire mata ma dai oho. Da haka da ya shigo zai kawo miki sai ya iske ɗakin yana ta cin wuta, a tunaninsa kina ciki kin ƙone. Da haka yake tana nan a raye bata mutu ba. Sajida, ta so ki je wajen mahaifiyarki ku gaisa. Allah Ubangiji ya kaddara ashe za ki ganta a duniya." Sajida ta taso a hankali ta nufo inda Zuhuriya ke zaune. Zuhuriya ta miƙe da sauri tana duban Sajida, yayin da dukkaninsu suka tari juna da sauri, suka rungume juna suna kukan farin ciki. Alhaji Abbas da matarsa Asiya suka cika da mamaki, dan sun daɗe suna zuwa Chad amma ko da wasa ba su taɓa ganin Zuhuriya ba. Ko sun ganta ma a cikin 'yan aiki ne ba za su gane ita ce mahaifiyar Bakura ba, ita ma bata gane su ba. Nan dai aka yi ta yin bayanai, 'yan Chad na ƙoƙarin hana su Bakura ɗaukar Zuhuriya, saboda mai martaba ba zai ji daɗi ba. Bakura ya ce ai ba zai daina ganin Zuhuriya ya bari ta subace masa ba, sai dai ya yarda bayan biki zai sa Zuhuriya a gaba, ta je ta yi wa mai martaba sallama shi da iyalansa, sannan su da tare. Zuhuriya ta shiga cikin iyalanta suka ɗunguma zuwa gidan Bakura. Bayan ta ci ta huta aka sake zaman jin tarihi a falon Bakura. Bakura ya bata tarihin haɗuwarsa da Sajida da irin gwagwarmayar da suka sha da Abdulmajid da yadda Allah ya yi ikonsa ya juya abin. Abdulmajid ya auri Zahara. Zuriya ta jinjina ikon Allah, ta gode masa, ji take kamar mafarki take yi ba zahiri ba. Tare da Zuhuriya aka sha bidirin bikin jika ta Zahara, aka kai amarya da ita har Abuja. Bayan biki Zuhuriya ta tare a gidan Innono, ga shimfiɗar ta ga ta mahaifiyarta, sai su kwana suna hira. Haka Zuhuriya ke shiga gidan Umma Furera su zauna suna ta hira. Godiya Zuhuriya take mata da ta riƙe mata amana yarta har ta girma. Idan ta gaji da godiya sai ta kama kuka har sai ta gaji. Duk irin lallashin da za a yi mata ba ta denawa, takan ce su barta ta yi kuka ta more, kukan farin ciki ne da godiya da Allah da ya haɗa ta da iyalanta. Sajida ma ta kasance cikin farin ciki da kwanciyar hankali fiye da da. Allah subhanahu wata'ala ya bata miji na gari mai santa, a sanadiyarsa ta haɗu da mahaifiyarta a bar ƙaunarta. Amma Bakura ya fita jin daɗin da Allah ya sa ya haɗu da Sajida a sanadiyarta, ya haɗu kuma da zuriyarsa. Sai yanzu ya fara jin daɗin ɗimbin dukiyar da Allah ya bashi. Ya rasa me zai siya Zuriya wanda zai tabbatar mata lalle bata sha wahalar karatunsa a banza ba. Bakura baya yini guda sai ya je ya gaishe da Zuriya a gidan Innono. Haka baya taɓa shiga gidan hannunsa ba leda, da abin da za ta iya ci da wanda ma ba za ta iya ci ba, shi dai kawai ya siyo. Haka yake faman ɗinko mata suturu kala-kala tsadaddu ba adadi, leshina, atamfofi, shaddodi, turarraka na alfarma. Sajida ma da Zuriya suna rige-rigen dafa dafa su kai wa surukarsu don neman wajen zama a wajen miji. Don duk mai son Bakura to dole ne ya so Zuhuriyarsa. Bakura da Umma Zuhuriya ne suka je Chadi, aka yi wa mai martaba bayani mai tsawo har sai da ya gamsu. Daga ƙarshe Bakura yau mai martaba kyautar girma, haka ma matansa da dukkan wani mai rai a cikin gidan, yara da manya. Sun yi farin cikin wannan gagarumar dukiya da aka tile musu. Bakura ya musu alƙawarin ƙulla zumunci a tsakaninsu ko bayan ransa, ‘'ya'yansu za su ci gaba da zumunci. Daga nan suka shiga Maiduguri, inda Bakura ya gabatar da Zuhuriya ga iyayensa da ‘'yan uwansa, aka sha murna da al'ajabi. Daga nan suka haɗu da iyayensa suka ɗunguma Mongono. Nan ma dangi sun sha farin ciki da ganin Zuhuriya. Bayan sun kwana biyu suka dawo Kano. Hajjin shekarar da Zuhuriya aka yi, Bakura da Samira ne suka raka ta Saudiya. Ɗaukar Zuhuriya ne kawai ba sa yi saboda biyayya da tattali. Daga Saudiya ya biya da ita Amerika, suka shiga Dubai, sannan suka dawo Najeriya. Hakika Zuhuriya ta ga abubuwan da bata taɓa gani ba a rayuwarta. Ta ci abubuwan da bata taɓa ci ba. Tana gode wa Allah idan ta kalli tsadaddun kayan da suke jikinta, musamman idan ta duba tafka tafkan gwalagwalan da suka yi mata ƙawanya a jikinta sama da ƙasa. Allah abin godiya. A shekara guda Bakura ya gama ginin katafaren gidan da ya tafka a State Road. Hakika gidan ya tsari ga girma. Gida ne mai ɗauke da katanga ɗaya, amma gidaje ne kashi-kashi a cikinsa, masu ɗauke da benaye. Babban ginin shine gidan Bakura da iyalansa, sama da ƙasa shi da matansa da 'ya'yansa. Kowa yana da ɗakuna da faluna da banɗakai guda biyar biyar. Sai a yi sati wani bai ga wani ba, saboda waje-waje ne a gidan. Tafiya mai ɗan nisa za ka yi duk a cikin gidan, sannan ka tarar da estate guda. Dan gidaje ne har guda shida iri ɗaya, masu ɗauke da ɗakuna uku uku. Kowanne ciki da banɗakinsa a ciki. Falo bibbiyu ne a gidajen, ɗaya a sama ɗaya a ƙasa.
Manya ne kuma. Akwai kitchen, dining area da ɗan ƙaramin banɗaki a ƙasa. Kayan da aka ƙawata gidan, wato furniture, duk iri ɗaya ne aka zuba. Gida ɗaya na Zuhuriya ne, ɗaya na mahaifiyar Zuhuriya ita da jikarta Suwaiba. Ɗaya gidan kuma Malam Yakubu ne da matarsa Umma Furera da ɗansu Yahuza. Ɗaya gidan kuma mahaifan Bakura ne ya kwaso su daga Maiduguri, su ma suka dawo ciki. Gida na biyar ko ƙanin Bakura ne a ciki, uwa ɗaya uba ɗaya, wato Baba Gana da iyalansa. Gida na shida kuwa masu aiki ne mata zalla, yara da tsofaffi, wayanda suke musu aiki, don kowane gida da masu aikinsu. Suna tsaftace musu gidajen sannan su dafa duk abin da suke so. Abinci ne iri-iri Bakura yake jibgewa kowane gida a sto, babu abin da babu. Gefe guda kuma ƙananan gidajen masu aiki ne maza su da iyalansu. Daga masu gadi, direbobi, masu wanki, masu shara da kuma masu kula da fulawoyi. Haka ma akwai masu kula da dabbobi kamar dokuna, maguna da kuma karnuka. Kowane ma'aikaci da iyalansa gabaki ɗaya a ɗakunansu. Gidan Bakura gari ne guda, kowannensu yana jin daɗin rayuwarsa, babu abin da suka nema suka rasa, ba sa yunwa, babu talauci, har 'yan waje ma albarka ta shafe su, suna shigowa su dangwali arziki su tafi. Babu abin da Bakura yake yi da dukiyarsa illa ya raba mabukata. Allah yana ta ƙara masa, a koda yaushe buɗi yake samu, hanyoyin arziki sai sake buɗewa suke yi. Dukiyarsa ta sake linka ta da linkin ba ninkin. Addu'ar iyayensa da Zuhuriya tana bibiyarsa, da haka yake ta ganin haske a rayuwarsa. Haihuwa ta buɗe masa. Samira da Sajida sai tutulo 'ya'ya suke yi masu albarka. Baya ga 'ya'yan da Samira ta haifa a baya, wato Zahara, Abubakar, Umar da Usman, sai kuma ta ƙara da Aliyu, sannan Abdullahi da Amina. Samira ta koma makaranta ta karanci catering, ta buɗe katafaren restaurant mai suna Zuhuriya Cafe. Sajida ma bayan ta haifi Zuhuriya wacce suke kira da Mami, ta ƙara haifa Abdulrahman, Abdulmalik da kuma Rukayya, sunan mahaifiyar Bakura. Sai 'yan biyu mace da namiji aka saka musu suna Yakub, wato sunan Malam, da kuma Aisha, sunan Umma Furera na gaskiya. Sajida ta kammala digiri ɗinta har da masters. Ta buɗe katafaren lab mai suna Zuhuriya Laboratory don auna kowace cuta. Zahara ma ta haifi 'ya'yanta biyu, Samira sunan mahaifiyarta da Asiya sunan mahaifiyar Abdulmajid. Sannan ta zama cikakkiyar likita. Ta buɗe private hospital a Abuja mai suna Zuhuriya Clinic and Maternity. Abdulmajid kuwa ya kai matsayin babban manaja a bankin da yake aiki a Abuja. Abubakar da Umar da Usman duk sun kammala karatun digiri ɗinsu da masters har da PhD a ƙasar America. Kowanne da ɓangaren da ya ƙware, amma dukkaninsu akan harkar kasuwanci ne. Don burin Bakura shine su zo su kama masa kamfanoninsa, su taya shi. Haka kuwa aka yi. Soyayya ba ta tsufa, sai dai masoya su tsufa. Malam Isa tsohon masoyin Zuhuriya, malamin da ta taɓa aure a Jalawa, wanda a sanadiyarsa Bakura ya shiga firamare. Shi ne ya zama babban darakta a Ministry of Education. Ya samu labarin dawowar Zuhuriya. Ya zo ya durƙusa yana roƙonta da ta amince ta aure shi. Dama shi bai ƙi ta ba, ne matarsa ta haɗa masa a wajen iyayensa, aka ce sai ya rabu da ita. Daga farko ta ƙi amincewa, Bakura ma bai amince ba. Amma nacin da ya dinga yi musu da magiya da bayanai, cewar ba da niyya ya sake ta ba. Tilas iyayensa suka yi akan dole sai ya kori Bakura daga gidansa. Ita kuma Zuhuriya ta ce sai dai su tafi tare. Shi ne ya kasa sanadiyar rabuwarsu. Ya yi musu rantsuwa bai taɓa son wata 'ya mace ba, kuma har abada ba zai taɓa son kowa ba yadda ya so Zuhuriya a zuciyarsa. Daga baya Bakura ya amince lallashi Zuhuriya ta amince aka ɗaura aure, a sharaɗin a gidanta za ta zauna. Sauran iyalansa kuwa suna can aka tafa da gidansa da yake unguwar Giginyu. Zuhuriya ta murje ta yi kyau, jikinta ya yi sumul-sumul saboda hutu. Ga kayan gayu na shafawa da na sakawa tana sawa a koda yaushe. Baya ga kwalliyar ƙunshi da kamshin turaren wuta da humura, kamar balarabiyar Chadi. In suka je da Sajida sai ka rantse ya da kanwa ne, ba wai uwa da ya ba. Wasu ma ɗaukar su suke yi tagwaye. Da haka Sajida da Samira suka yi ta zuwa wajen Zuhuriya suna rige-rigen ɗaukar darasin gyaran jiki da riƙe ƙamshi, wanda zai kwantar da hankalin mai gida. Zuhuriya ta ɗauki Samira daidai da ‘yarta Sajida. Yadda ta riƙi Sajida haka ta riƙi Samira. Zumunci da iyayen Samira ya ƙullu da Zuhuriya. Su Zuhuriya suna zuwa Yakasai, musamman in wani abu ya faru kamar haihuwa, biki ko mutuwa. Su ma in Yakasai suna zuwa ko da yaushe. Bakura baya kunya ya tsallako ya tsallake kowa ya je ya ɗora kansa akan cinyar Zuhuriya, ya kwanta suna hira. Ta su Sajida suna ganin abin bambara kwai, har suka saba. Sun gane cewa shakuwarsu ta kai shakuwa. In ka ga Zuhuriya ta buga tagumi rai a ɓace, to Bakura ya kai magariba a waje bai dawo ba. In ka ga dariya ta hagu shirya tana fitowa, to Bakura ya dawo wajenta. Sajida na gefe tana kallon mahaifiyarta, amma ba su shaƙu ba. Har wata kunyar surika Zuhuriya take nuna mata. Ita a dole Bakura ne ɗanta, Sajida surukarta. Layinsu ɗaya da Samira a wajenta. Amma wasu lokutan Zuhuriya takan shiga ɗakin Sajida, ta zauna su hira, cikin hikima take bata labarin Bakura, abin da ya fi so da wanda baya so. Kenan tana son Sajida ta kiyaye don ta kama mijinta a hannu. Zuhuriya tana yawan kallon Sajida.
Wani lokacin sai ta ji ta zubar mata da ƙwalla. Sajida ta kula da hakan, wata rana ta tambaye ta ko lafiya. Zuhuriya ta ce da ita, "Baki san daɗin uwa ba, baki sha nonon uwa ba, baki ji daɗin uwa ba, amma addu'a ta bata bari kin wahala ba. Na gode wa Allah yadda na taimaki ɗan wasu nima an taimaki nawa. Dama shi alkhairi idan kai baya faɗuwa ƙasa banza, ko bayan ranka sai ya riski iyalanka." Idan yara suka yi hutun makaranta, kamar yadda Bakura ya saba ɗaukar iyalansa su je hutu ƙasa-ƙasa, haka Bakura yake ɗaukar nauyin tafiya da iyalansa. Duk wannan tawagar gidan kacokan yaransu da manyansu, har ma da wasu daga cikin ma'aikata ake zaga ƙasashe iri-iri. Aure ya tabbata tsakanin Yahuza Yakub da Suwaiba 'yar riƙon Innono, wato jikar ƙaninta da ta taho da ita daga Gashuwa. Su ma a cikin gidan Malam Yakubu ya ba su ɓangaren su. Yahuza an girma, an nutsa, an gama karatu. Bakura ya bashi tsaleliyar mota da aikin yi. Tsofaffin gidajen Malam Yakubu na Kawo da Saudau na Crescent, har da na Innono, duk almajiransa ne birjik suna karatu. Baya ga suturu da Bakura yake ɗiɗɗinka yana rarraba musu sadaka. Abinci ake dafowa daro-daro, kullum ake kawo musu sadaka. Da haka ne ma iyaye suke rububin miƙo wa Malam Yakubu ‘ya'yansu don su samu wannan alkhairi. Almajirai sun nutsu sun yi tsaf, sai ka rantse ba makaranta almajiranci suke ba. Gidan Bakura ya zama kamar sansanin yaƙi a tsakanin matansa. Yaƙi ba na duka ba ko zagi. Yaƙi ne ake tafka na rububin kyautatawa miji. Kowace na iya ƙoƙarinta wajen janye hankalin mai gidanta, ba tare da ƙullata ko ɓacin rai ba. Ana ta ɗauki ba daɗi wajen ƙirƙiro salo-salo da nuna wa miji soyayya da kulawa don janye hankalinsa. Samira ta riƙe girmanta yayin da Sajida take bata girma. Har yanzu sai Sajida ta duka ƙasa za ta gaishe da Samira. Haka Bakura bai taɓa canza wa kowaccensu ba. Yana iyakar ƙoƙarinsa wajen yi musu adalci a tsakaninsu. Haka bai rage musu komai ba. Bakura ne ya dawo daga Amerika cikin dare. Da haka kowace daga cikin matansa, wato Samira da Sajida, ta girgije ta dame jiki da haɗaɗɗun tufafi wanda zai ja hankalin mai gida. Cikin kwarkwasa kowacensu ta shigo falon ta duka ta masa sane da zuwa, bayan rige-rigen bashi abinci da ruwan sha. Kowace na ƙoƙarin yi masa tausa da faɗa masa kyawawan kalaman da zai ji daɗi. Bakura ya dubi Samira, ya juya ya dubi Sajida ya dariya ya ce, "Hakika na kasance mai matuƙar farin ciki da Allah ya haɗa ni da ku a matsayin matana. Ina jin daɗin yadda kuke kula da ni a koda yaushe. Da haka ne ma ko tafiya nai bana iya daɗewa sai hankali na ya juyo wajen ku. Sai in ji ba zan iya ba sai na dawo na gan ku, sannan nake jin daɗi. Kamar da yanzu kwana 24 na ce zan yi a Amerika, amma na kasa yin sati guda, dole sai da na dawo saboda kewar ku." Samira ta dubi Bakura ta yi masa kallo na musamman, kallo da ke nuni da kai ne farin cikin zuciyata, abin ƙaunata, sannan ta ce, "Abban Zahara, a da hankalina ya tashi da kace zaka ƙara aure. Na yi zaton idan kai auren gangar jikinka kawai nake aure, zuciyarka za ta tafi ta bar ni. Sai na ga ba haka ba ne. Ka yi amfani da koyarwar yarena da addini na, baka wulaƙanta ni ba." Sajida ta dubi Bakura, duba mai ɗauke da saƙon tsantsan so da ƙauna, ta yi murmushi gami da yin fari da ido ta ce, "A da na iya da in aure ka, ashe da ban aure ka ba da na tafka babban kuskure. Duk halin da na shiga na wahala, iyaye na cewa za su yi ina ruwan wani, ni na jawo wa kaina. My heart, hakika kai ka fi cancanta na aura, saboda ka san darajar bil'adam. Alhamdulillah." Ƙarshe. Saƙo daga marubuciya. Assalamu alaikum, zuwa ga masoyana masu ƙaunar rubutuna. Ina yi muku fatan alkhairi kamar yadda kuke min fatan alkhairi a koda yaushe. Hakika mutum ajizi ne. Ina fatan Allah ya yafe min duk inda ne kuskure. Jama'a ku yi min gyara sai in kiyaye nan gaba. Ku ci gaba da sauraron fitowar sabon littafi na na 2011. A a a a a lalle tsohon littafi muka karanta. Kamar yadda na saba fitar muku da labari ɗaya a dukkan sabuwar shekara. Ina muku albishir ɗin littafi na 2011 zai ƙayatar. Ya faranta muku rai fiye da littafi na na baya insha Allah. Allah ya bar mu tare. Na gode. Mu ma muna godiya, Anti Jamila. Tabmat bihamdallah. Masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen littafin Kai Kafi Cancanta. Da a ce ina da ikon bawa littafin nan suna, da zan kira shi da Halacci. To amma, Anti Jamila ita tafi cancanta ta saka wa labarin ta suna. So mun ji daɗin labarin littafin Kai Kafi Cancanta. Bariya Yusuf Usman, ina miƙo gaisuwa. Masu sauraro, daga haka nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sai an jima.